الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na takwas a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasaru Shu'abil Iman, hadisai da aka tsakuro daga Aljami'u li Shu'abil Iman na al-Imam al-Baihaqi. Muna roƙon Allah madaukake masa rahma. A yau za mu ci gaba shafi na 26 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan reshen imani na takwas. Reshen imani na takwas shine gaskanta taron lahira. A gaskanta taro da za a yi a ranar lahira reshe guda ne daga cikin rassan imani. Ya ce aminu min shu'abil iman, na takwas daga cikin rassan imani shine al'imanu bi hashirin nasi, gaskanta cewar za a tattaro mutane, za a yi taro, ba'da ma yub'athun, bayan an tayar da matattu, min kuburihim, daga kaburburansu, ilal mawqif, zuwa ga wurin tsayuwa. Akwai wurin da za a tsaya wanda za a yi hisabi. Allah ka sauwake mana. To ka gaskanta wannan taron da za a yi reshe guda ne daga cikin manyan rassa na imani, reshe guda ne. Dalili sai ya ba mu hujjoji guda biyu. Na ɗaya, ayar Alƙur'ani a Suratul Mutaffifin, ya ce liƙaunihi ta'ala, saboda cewar Allah subhanahu wa ta'ala, ala ya zunnu ula'ika, shin waɗannan marasa gaskiya ba sa zato, ba sa tsammani, annahum yub'asuna, cewa za a tada su? Ala ya zunnu a nan yana ɗaukar ma'anar ba su tabbatar ba, wato suna shakka kenan. Shin marasa gaskiya ba sa tunanin cewa za a tada su bayan mutuwa? Tambaya ce Allah Maɗaukaki yayi ga mai hankali, saboda duk mai hankali wannan tambaya za ta girgiza shi. Dole ne mutum ya koma ga hayyacinsa. Ka sani duk abin da kake akwai ranar da Allah zai tada kai kuma zai ma tambaya akai. Wannan dalilin yasa Allah ya wannan tambaya, ala yadhunnu ulaika, shin waɗannan marasa gaskiya macuta, dan yana magana ne akan 'yan kasuwa masu rage hakokin jama'a. Yace yanzu waɗannan 'yan kasuwa da suke cutan mutane ba su tabbatar ba ne annahum mabu'uthu na cewa su waɗanda za a tayar ne a bayan mutuwarsu, liyaumin azimi, kuma wani yini mai girma, ba ma yinin duniya ba.
Sai Allah ya bayyana wannan yini, ya ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, shine yinin da mutane suke tsatsayuwa ga Allah, wato mahaliccin talikai. Gaba ɗaya mutane za su tsatsaya a filin hisabi. Wannan shi yasa ya ce al-mawqif. Al-mawqif shine wurin tsayuwa. To wannan hujja ta ayar Alqur'ani kenan, wanda ba ta buƙatar ma wani tawili, wanda a fili yake. Allah ya tabbatar zai tada mutane. Kaga da yake cewa annahum mab'uthuna, a gaba sai ya ce yawma yaqumun nasu. Kaga ya gwada dukkan mutane za su tsaya, za su yi wannan tsayuwa, kuma babu abin da zai sa su yi wannan tsayuwa illa jiran hisabi. Shi yasa aka ce li rabbil alamin. To wannan aya ta Alqur'ani kenan. Sai kuma kawo hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa li hadisi Abdullah bin Umar, kuma saboda hadisin Abdullah bin Umar, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce fi sahihi Muslim, wanda hadisin yana sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqumun nasu li rabbil alamin, mutane za su tsatsaya a taro saboda jiran hisabi na Allah mahalicin talikai. Mutane za su tsatsaya a ina? Al-mawqif, wurin hisabi. Wannan tsayuwar da za a yi, za a daɗe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ya giba ahaduhum fi rashihi, har sai ɗaya daga cikin mutane ya ɓace a cikin zufansa, ila an safi uzunaihi, wanda sai ya kai daidai kunnuwansa. Zufansa zai kai mai daidai kunnuwa, sai ta kai ga mutum ya nutse a cikin zufa saboda tsabar daɗewar tsayuwa da wahalar wannan yini. Allah ka sauke mana. Da wannan hadisin na Abdullahi bin Umar yana da riwaya kashi biyu. Wannan riwaya guda ce ya kawo, kuma yana cewa sahihu Muslim. Hadisin nan yana sahih Bukhari. Akwai riwaya da Imam Bukhari ya kawo, wani hadisi na 6531. Sai riwaya ta biyu tana babu qaulillahi ta'ala, domin al-Imam Bukhari ya fassara wannan aya ta suratul Mutaffifin, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Ya sake kawo hadisin, shine hadisin 4939 8. Wancan riwaya ta biyu, an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Sai da annabi ya karanta wannan aya, sai da ya karanta ayar suratul Mutaffifin, qala, sai annabi ya ce yaqumu ahaduhum. Ai kaga a nan ya ce yaqumu an-nasu. A riwaya ta biyu fa yaqumu ahaduhum, kowane ɗayan su zai tsaya a filin hisabi, fi rashihi, a cikin zufansa, ila an safi udunaihi, wanda sai ya kai daidai kunnuwansa. Hadisin yana sahih Muslim, shine hadisin 2862. Wannan waɗannan dalilai guda biyu sun ishe ka, saboda haka yasa ya kawo su ya bar su, saboda ana son ka haddace. Allah ka samu iya. Saboda wannan aƙida ce mai zaman kanta, duk mutumin da aka samu shakka a zuciyarsa game da cewar akwai taro da za a yi a lahira, wanda duk aka samu shakka a zuciyarsa akai, wallahi ba musulmi ba ne. Allah ka tsare mu. Shine Ibn Hajar yake magana game da wannan hadisi da yana Fathul Bari, mujallal na 11, shafin 400. Annabi ya ce arrashhu. Me ake nufi da arrashhu? Huwa al-araqu. Saboda faɗin larabci, zufa yana da sunaye daban-daban. Asali arrashhu zufa ne na kwano ko abin da aka sa abinci, domin idan aka sa abinci a cikin kwano aka rufe, in ka zo ka buɗe za ka ga zufa ya zubo saboda zafin da ke cikin wannan kwano. To wannan zufan na kwanon shi ake ce ma arrashhu. Maimakon annabi ya kira shi ma al'araku, zufa na duniya wanda aka sani da al'araku shine zufa na ɗan adam, amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi arrashu, ya kamanta shi da wancan zufa wanda ake samu ta madaukin abinci saboda zafi. Likaunihi ya khuruju min al-badani shay'an fa shay'an, Wato wannan annabi yana mana ishara ne da cewar zufan da zai fito daga jikin mutum ne, kamar yadda wannan zafi na abinci yake fidda tiriri, wanda tiririn ne yake zama a sama murfin kwano, in ka ɗaga sai ka ga tiririn ya zama ruwa. To zufan daga jikin ɗan adam zai riƙa fita. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hatta yagiba ahaduhum fi rashihi, sai ta kai ga mutum ya nutse a cikin zufansa shi kansa. Kaga zafin ba na waje ba ne, yana nuna zafin da ke fitar da wannan, duk da cewar daga waje ne, amma kuma zufan daga jikinsa yake fitowa. Sai ce wa hada zahirun fi anna al-araqa yahsulu li kulli shakhsin min nafsihi. In ka dubi riwaya kashi biyu ɗin nan suna karantar da mu a fili. Misali hadisin da ya kawo a littafin nan, yau mai yaqumun nasu, tunda annabi ya ce yaqumun nasu, mutane za su tsaya, magana ta kare. Karka ɗauka wai dan kai na ƙwarai ne ba za ka je wannan filin ba. An ce mutane, kaga magana ta kare. Yahsulu li kulli shakhsin min nafsihi, kowane dan adam sai yayi wannan zufa, kowane dan adam. Wa fihi ta'aqqumun ala man jawwaza an yakuna min araqihi faqat. Inda dai kawai aka samu saɓani shine, shin wannan zufan zai fito daga jikinka ne zalla, wanda har ya kai ga mutum ya nutse zufa ya kawo mar daidai kunnuwa, aw min araqihi wa araqi ghairihi, ko kuwa zufan zai fito ne daga jikinka da kuma sauran mutane, saboda ka zufan sai ya zama kogi. Wanda saɓani ya zo kenan. Alqadi Iyad, Allah ya mishi rahama, ya ce yahtamilu an yurida arqal insan, wanda duka kowace fahimta tana dacewa da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zufan yana iya fita daga jikinka bi kadar khawfihi, wato gwargwadon tsoron Allah, gwargwadon tsoron Allah, mimma yushahiduhu min al-ahwal, da kuma firgita da mutum ya tashi da shi, saboda masu imani ba za su samu firgici ba a filin hisabi. Allah ka samu na ciki. To idan mutum ya razana, razanarsa ta yi tsanani, to zufansa yana yawa. Wa yahtamilu an yakuna araqahu wa araqa ghairihi, tana yiwuwa ya zama da zufanka ne da zufan sauran mutane. Fa yushaddad ala ba'din wa yukhaffaf ala ba'din, saboda haka wasu suna samun tsanani, wasu kuma suna samun sauƙi a wajen wannan tsayuwar. Sai ce amma dai gaba ɗaya malamai sun yarda cewar dalilin da ya sa aka samu wannan zufa bi tazahumin nasi, saboda cikowar mutane, wanda mami ba'dihim ila ba'din, sannan matsewar mutane sashi da sashi, ga cikowa ga matsi, saboda ka zufa na zuba, wannan zufan shine yake zama kogi. Hatta sara al-araqu yajri sa'ihan fi wajhi al-ardi, sai ta kai ga zufan saboda yawansa ya zama kogi a fuskar ƙasa, kalma'i fil wadi, da kasan ruwa ake samun shi a kwari, ba da an sharibat minhu al, saboda haka wannan zufan zai zama tamfar kogi yana tafiya, ƙasa na tsotsewa. Wa gasa fiha, yana nutsewa sai ya kai 70 zira'an, wannan zufan sai ya jika ƙasa wanda zurfin ya kai zira'i 70. To sannan ya zama ƙasar ma ba za ta iya tsotson shi ba, saboda ka kaga ruwan sai wannan zufa kuma ya riƙa taruwa a saman ƙasa, yana hawa yana hawa har ya iso wa mutane kunnuwansu. To shine a nan aka samu mushkila guda, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi, ya ce wasu tushkila bi annal jama'ata idza waqafu fil ma'i alladhi ala ardin mu'tadila, da za a samu kogi wanda ƙasarsa babu hawa ba gangara, wato wuri ne wanda yake madaidaici, sai zama ruwa ya taru akai. Idan mutane suna gurin, kana tagtiyatul ma'i lahum ala sawai, kaga ruwan zurfinsa a ta ko ina zai zama daidai ne, tun da dama zurfin kogin ɗaya ne, babu inda ya fada fiye da wani sashi. Idan aka samu ƙasan kogi ya zamanto Wato madaidaici. To kaga ruwan idan ya taho, idan mutane suna tsaya wannan kogin, zai zo musu daidai wuri guda ne. To amma shi abin da manzon Allah yake faɗa, kamar misali a nan, tunda mutane idan suna wuri, kamar misali mutane suna cikin kogi, ya zamanto kogin nan da ruwa, idan ƙasan kogin madaidaici ne, ruwan zai zo musu daidai wuri guda ne. Misali in ya zo min gwiwa, kai ma zai zo maka gwiwa, wancan ma zai zo mar gwiwa, saboda ai ƙasar kogin madaidaici ne, tunda wani baya rami, wani yana tudu. To amma misali mu da za mu tsaya a cikin kogin, ai ba tsayin mu ɗaya ba, ikhtalaf fi tuli wal qasri, wani yana da tsayi, wani dogo ne, wani gajere ne. Fa kaifa yakunu kullu ila al-udhni? To ya za a yi kuma a ce kogin ya iso kunnan kowa? To shine sai malamai suka ce amsar a nan ita ce wannan min khawariqil waqi'a yawmal qiyama. Wannan ke gwada maka rayuwar lahira ba irin ta duniya bace. Saboda ka kar ma kai amfani da hankalinka. Saboda haka yasa in ka dubi hadisai da aka samu daga manzon Allah, annabi bai ce ruwan wato wannan zufan zai kama mutane a wuri ɗaya ba. Kamar misali ba a ce wato zufan zai iso kunnuwan mutane gaba ɗaya ba. Kamar misali wannan hadisi muka karanta, in ka ɗauke shi shi kaɗai za ka ɗauka ai duk mutane zufan zai iso musu daidai kunne. Ba haka ba ne. Wannan riwaya guda ce da ya kawo ya dai tabbatar mana wannan taron yana nan, amma ba ya gaya mana yadda siffan taron zai kasance ba. Saboda haka abin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna shine mutane inda zufan yake kama su ba ɗaya ba ne, duk da cewar gashi muna tsaye a fili guda kuma zufa ya zama tamfar kogi, amma kuma inda zufan yake isa ga mutane ba ɗaya ba ne. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai kamar riwayar mutum bakwai, wannan ita ce riwaya guda, riwayar Abdullahi bin Umar. Na biyu riwayar Uqbatu bin Amirin, wanda tana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Ita wannan riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tadnu shamsu min al-ard yawm al-qiyamah, Allah zai matso da rana, wato rana za ta matso kusa da ƙasa. Kaga dai yanzu akwai tazara mai yawa tsakaninmu da ita, akwai tazara mai ɗimbin yawa, miliyoyin miles, kilomita tsakaninmu da ita. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tadnu shamsu min al-ardi yawm al-qiyama, ranar za ta zo kusa da ƙasa a ranar tashin kiyama. Fa ya araqun nasu, saboda haka sai mutane su dinga zufa. Kaga ya gwada zafin ranan shi ya samar da wannan wahalar da ta sa zufa ke fita daga jikunan mutane. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi na Uqbah bin Amir yake cewa faminhum man yablughu araquhu aqibahu, wani zufansa gaba ɗaya baya wuce daidai idon sawu. Allah ka sauke mana. Duk wannan wahalar da za a sha, zufansa bai wuce idon sawu ba. Kaga sawunsa ne kaɗai yake cikin zufa, amma saman shi babu zufa ɗin. Kuma ka dubi matsin da ake ciki. Saboda haka yasa Ibn Hajar yake cewa wannan yana cikin alkhawariqu alwaqi'a yawm alqiyama, abubuwan ban mamaki waɗanda za su auku a ranar tashin kiyama, wanda shi ke nuna cewar rayuwar lahira ba irin ta duniya ba ce. Annabi ya ce wani zufansa zai iso idanun sawu, wa minhum man yablugu nisfa saqihi, wani zufansa zai iso rabin kwabri, rabin ma kwabri, wa minhum man yablugu rukbatahu, wani zufansa zai iso daidai gwiwa, wa minhum man yablugu fakhidahu, wani zufansa zai iso daidai cinyarsa, wa minhum man yablugu khasiratahu, wani zufan zai iso daidai kugunsa, wa minhum man yablugu mankibahu, wani kuma zai kawo kafadarsa, wa minhum man yablugu fahu, wani zufansa zai iso bakinsa. Sai Uqbatu bin Amir ya ce lokacin da Annabi ya faɗi wannan, wa ashara bi yadihi, sai da Annabi ya nuna bakin, fa aljamaha, ya nuna bakin ma ya fada ciki. Manzon Allah yana nuna bakinsa. To sai a ƙarshe Annabi ya ce wa minhum man yughatihi araquhu, akwai wanda zufansa zai nutsar da shi kuma babu mutuwa. Wa daraba bi yadihi ala ra'sihi, saboda haka sai manzon Allah ya daga hannunsa sai ya bugi kan, saboda mara ganewa ya gane.
Da annabi ya kawo daidai baki sai da ya nuna, ya ce akwai wanda kuma zufansa zai nutsar da shi, sai manzon Allah ya ɗaga hannu ya bugi kansa saboda ya nuna mutane. Kaga kenan ashe inda zufan yake kama mutane ba ɗaya ba ne. To wannan kaga shi ke warware bayanin da ya zo a wannan hadisi, domin in ka ɗauki hadisin nan kai tsaye wanda muka karanta a littafin nan, ya ƙumun nasu li rabbil hatta ya giba ahaduhum fi rashihi, sai ka ɗauka duk mutane ne zufan zai nutsar da su ya kawo ga daidai kunnuwa, alhali ba haka ba ne. Wannan riwaya guda kenan. Riwaya ta biyu, wannan yana Sahihu Muslim, kamar yadda al-Imam Muslim ya kawo hadisin Abdullah bin Umar, wanda shine al-Imam al-Baihaqi ya kawo mana a littafin nan. Haka nan akwai riwayar da aka samu ta al-Miqdad bin al-Aswad, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan riwayar ma tana Sahihu Muslim. Kaga wannan sahabi na biyu kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tudna shamsu. Kaga a wannan riwaya annabi ya ce za a matso da rana. A wancan riwaya ta Uqbah bin Amir tadunu, za ta matso. Ya gwada cewar ashe ba da kanta za ta yi ba, ikon Allah ne wanda ya tsaye da ita a inda take a yanzu, shi zai matso da ita a ranar tashin kiyama. Za a matso da rana yawmal qiyamati min al-khalqi, sai annabi ya ce ga mutane gaba ɗaya, hatta takuna minhum, har sai ya kasance tsakanin rana da mutane ka miqdari milin, kamar mil ɗaya. Fa yakunu nasu, saboda haka mutane za su kasance ala miqdari a'malihim fil araqi, gwargwadon ayyukansu, gwargwadon zufansu. Su kaga wannan sai ya daɗa fassara wancan hadisin na baya. Me yasa wancan mutumin zufansa ya zama daidai idan sawu? Saboda aikinsa mai kyau ne. Me yasa wani zufansa ya haura sama? Saboda bai kai wancan ba, har dai aka ga wanda zufansa yake nutsar da shi. Kuma wannan riwaya tana Sahihu Targhib, hadisi na 3588. Fa innahu zahirun fi annahum yastawuna fi wusul al-araqi ilaihim, ya nuna cewa duk mutane za su yi zufa, wa yatafawatuna fi husulihi fihim, amma gwargwadon zufan, inda zufan zai kama ka, gwargwadon aikinka, in ji manzon Allah. Allah ka sauke mana ayyuka na ƙwarai. Sai na uku shine Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Riwayar Abu Hurairah ta mafi yawa kuma ta zo da lafuzza daban-daban, tana Musnadul Imam Abi Ya'la, tana Sahihu Ibn Hibban. Riwaya ta farko, Abu Hurairah ya ce annabi ya karanta wannan ayar kamar yadda aka samu ta hadisin Abdullah bin Umar, wanda shine ya zo a littafin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Qala, sai manzon Allah ya ce miqdaru nisfi yawmin. Ai kun ji Allah ya ce yauma, a ranar da mutane suke tsatsayawa saboda jiran hisabin Allah mahaliccin talikai. Yawmun ɗin nan miqdaru nisfi yawmin, gwargwadon rabin yini ne, gwargwadon rabin yini ne na wannan wahalar da za a sha. Sai annabi ya ce kuma yini guda ɗin min 50,000 sana, tsawonsa shekara 50,000 ne, tsawon yinin shekara 50,000 ne. To da annabi ya faɗi wannan, nan take sai manzon Allah ya ce fa yahunu zalika alal mu'min, amma duk da haka tsayuwar za ta zo da sauƙi ga mumini, ga mumini. Sai manzon Allah ya ce ka tadalli shamsu ila an tagrub, kamar gotawar rana zuwa buyanta na duniya, kamar yadda ka san tsakanin 12 ne zuwa ƙarfe 6 na yamma lokaci na duniya, haka zaka gan shi wancan daɗewar ta lahira, saboda ya nuna maka inna Allah ala kulli shay'in qadir, babu abin da ya gagara Allah. Wannan hadisin ya inganta la shakka, yana Sahihu Targhib, hadisin 3589. Wannan riwaya guda, amma riwayar da tafi inganci ma ita ce take Sahihul Bukhari, wanda al-Imam Bukhari ya kawo hadisin a babin da ya kawo hadisin da muka karanta, wanda shine hadisin Abdullah bin Umar, inda yake fassara wannan aya ta suratul Mutaffifin, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, shine hadisin 6167, hadisin Abu Huraira. Anna Rasulullahi qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya araqun nasu, kaji ya araqun nasu, mutane za su yi zufa yawmal qiyama.
Hatta ya zahaba araquhum fil ardi, sai wannan zufan nasu ya nutse a cikin ƙasa 70 zira'an. Kaga hadisin al-Imam Bukhari, hadisi na ingantacce, zufan sai ƙasa ta tsotse shi ya kai zira'i 70. To daga nan ƙasar ma ba za ta iya tsotson zufan ba. Wa yuljimuhum, saboda haka sai wannan zufa ya riƙa taruwa yana lankwame mutane hatta ya buluga azani, wanda sai ya iso kunnuwansu. Sai mutum na huɗu, nan shine riwayar da aka samu ta Abu Hurairah har yanzu, wanda yake cewa yuhsharun nasu qiyaman, za a tada mutane, za a tara mutane, taron da za a yi ba zama, babu wani kujera da zaka zauna, babu ma inda zaka tsuguna, gabanka mutum bayanka mutum. Kamar da Ibn Hajar ya ce a matse ake a fili guda. Wannan tsayuwar da za a yi sai ya ce 40 sana, sai an yi shekara 40. Wannan shekara 40 da yake faɗa ba a yi hisabi ba fa. Shaƙisatan absaruhum, duk wanda ke filin hisabi ya ɗaga idonsa ila sama'i, zuwa ga sama, yana jiran Allah ya zo a yi hisabi. Allah bai zo ba. Saboda ka duk wani iko da ɗan adam yake gani, wallahi bai san iko ba sai an tsaya a filin hisabi. Babu wanda ya kai Allah iko. Ga mutanen shi ya tara su, amma Allah bai zo an hisabi ba saboda ya yi fushi. Wannan fushin shine wanda sai an nemi ceton manyan mutane, wanda ta shine Annabi Muhammad. Manzon Allah yake sujuda ga Allah ya roki Allah, nan ma shi kansa manzon Allah ya ce ban san ma kalmar da zan roki Allah da ita ba, saboda ita wannan kalmar ma ba a santa a duniya ba a yau. Duk duniya a yau babu wanda ya san kalmar addu'an da annabi zai yi wanda zai sa Allah fushinsa ya kau ya zo ya yi hisabi ga mutane. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya tafi ya yi sujuda, lokacin ne Allah zai koya mar kalmomin da zai roƙe shi. Saboda haka duk wata addu'a da ka san ana yi a duniya ba za ta yi tasiri ba a rana, ba ta tasiri. To kafin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayi hisabi. Shi yasa manzon Allah ya ce fayuljimuhumul araqu, saboda dadewar tsayuwa za ta kai ga zufa zai lankwame su min shiddatil karɓi, saboda tsananin damuwa. Allah ka sauke mana. Na biyar shine Salman al-Farisi, Allah ya kara masa yarda. A hadisin Salman al-Farisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'ti shamsu yawmal qiyama harra ashra sinin. A ranar ƙiyama za a ba ma rana zafin shekara 10. Zafin shekara 10 za a dunkula a sama rana a filin hisabi. Thumma tadnu jamajiman nasi, sannan ta matso kusa da kawunan mutane. Kaga kenan ma ina ma a ce zafin nata na yanzu kurum shi kansa bala'i ne, to bare kuma a ce an haɗa zafin shekara 10 ga rana sannan a matso da ita. Sai manzon Allah ya ce fa ya araquna, saboda haka mutane za su yi ta zufa hatta yarshahal araqu fil ardi qama. A hadisin Salman al-Farisi, zufan zai nutse ƙasa sai ya kai tsawon mutum. Tudna min jamajimin nas, sai daɗa matsowa da ita, don ba wai karo ɗaya ake ba, an matso da ita sai a ƙara matso da ita sai a ƙara matso da ita. Idan an ƙara matso da ita hatta ta kuna ƙaba ƙausai, sai ya zama kurkusa da kawunan mutane. Fa ya araquna, za su yi zufa hatta yarshahal araqu fil ardi qama, sai ta kasance ƙasa ta jiƙa wanda ya kai tsawon mutum. Sun matartafi'u, sannan zufan ya hauro. To idan wannan zufa ya dinga haurowa hatta yugargirar rajul, sai kaji mutum yana shakuwa saboda zufan ya riga ya makare shi. Wannan riwaya tana al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani, tana kitabul Musannaf na Ibn Abi Shayba, kuma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wannan riwayar ta Salman al-Farisi ita ma isnadin ta yana da kyau, wanda yana mujallal na 11 shafin 342. Saboda haka hadisin yana Sahihu Targhib.
Hadisin 3638. Akwai riwayar da ta zo kuma manzon Allah yake cewa wala yadurru harruha yawma izin mu'minan wala mu'mina. Duk wannan bayani da muka yi, sai manzon Allah ya ce a wannan rana zafin nan na rana ba zai cutar da mumini da kuma mumina ba. To amma kar ka saki jiki, saboda haka Ibnu Hajar yake cewa ai wannan kalmar da annabi ya faɗa ba zai cutar da mumini da mumina ba a riwaya guda ne. In ka koma riwayan da muka karanta, wannan yana cikin sharhin da yayi, yana Fathul Bari mujallal na 11 shafin 342. Al-Imam al-Qurtubi wanda shine ya fara gabatar da sharhi akai yake cewa ai wanda annabi yake nufin cewa ba zai cutu ba, wanda zafin ba zai cutar da shi ba, yakunu kamilal imani, wanda yake da imani 100%, 100%, almi'a fil mi'a. Ka san ko samun so yana da wahala. Dalili lima yadullu alaihi hadisul Miqdad, dan mun karanta hadisin al-Miqdad bin al-Aswad a baya, wanda annabi da kansa yake cewa innahum yatafawatuna fi dhalika bihasabi a'malihim, gwargwadon zufanka gwargwadon aikinka. Ashe kaga mai ƙaramin imani yana samun zufa din, amma annabi ya ce duk da haka akwai wanda yake da kammalar imani wanda gaba ɗaya ma ba zai zufin ba. Ya Allah ka samu na ciki. To sai mutum na shida wanda shine na ƙarshe, Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin sa yana al-Mujam al-Kabir kuma yana as-Sunan al-Kubra, littafin al-Imam al-Baihaqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ar-rajula mutun la yafidu araqan, yana zufa, yana fitar da zufa, hatta yasiha fil ardi qama, wanda sai ya kai ga ya nutse a ƙasa zurfin tsawon mutum. Thumma yartafi'u, sai dinga taruwa yana haurowa, hatta ya buluga anfahu, har sai ya iso daidai hancin mutum. To akwai riwaya da ta zo na biyu, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula la yuljimuhu al-araqu yawm al-qiyamah, zufa yana lankwame mutum ya haɗiye mutum gaba ɗaya a ranar kiyama. Manzon Allah ya ce saboda tsabar bala'in tsayuwan, hatta ya kula sai ta kai ga ɗan adam yana cewa ya rabbi, ya Allah, arihni, ka hutar da ni, kamin hisabi, walau ilan nari, ko wuta ne in tafi, saboda tsabar azabar tsayuwan kanta. Kuma isnadin wannan hadisi yana da kyau, yana Sahihu Targhib hadisin 3591, wanda akwai riwaya da ta fito cewa kafiri ne yake faɗin wannan. Akwai riwaya da manzon Allah yake cewa mai faɗan wannan kalma kafiri ne, saboda daɗewar, saboda azabar, kuma gashi ba a yi hisabin ba. To shine Ibn Hajar ya ce zahirul hadisi, in ka dubi waɗannan hadisai da muka karanta, riwayoyin nan me suke nuna mana? Ta'mimun nasi bi zalika, duk yan adam wannan matsalar sai ta shafe su. Walakin dallatul ahadith al-ukhra, akwai hadisai kuma da aka samu ala annahu makhsusun bil ba'd wa hum al-aksar, mafi yawan mutane su ne za su samu wannan wahala. Wa yustathna al-anbiya, amma kamar annabawa, wa shuhada'u da shahidai, wa man sha Allah, da wanda Allah ya nufi. Fa ashadduhum fil araqi al-kuffar, kaga kenan akwai wanda tsayuwar za a yi da shi din, tunda annabi ya ce mutane gaba ɗaya, amma kuma wahalar ba kowa zai same ta ba. Dadewar tsayuwan ma, kaji yanda manzon Allah ya faɗa, ya ce wani dadewar gaba ɗaya ba ta wuce kamar tsakanin 12 rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Wani bai ganin dadewar ta wuce haka saboda Allah ya sauke mishi. Sannan kuma zufan ma kanta da zafin kansa, kaga hadisan nan sun nuna akwai wanda gaba ɗaya Allah ya sauke mishi. Amma dai haƙiƙa dole mutane za su haɗu a wannan filin, saboda cewar Allah yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Allah ya ce da ranar da mutane suke tsatsayawa suna jiran hisabi ga Allah mahaliccin talikai. To amma za ka lura cewar wasu suna samun abin da tsanani. To shine ya ce ashadduhum fil araqi al kuffar, waɗanda suka fi tsananin zufa a filin hisabi su ne kafirai, kafirai waɗanda babu imani a tare da su. Sai wane mataki na biyu?
Thumma ashabul kaba'ir, masu manyan laifuka. Allah ka tsare mu. Mutanen da suke da manyan laifuka, alkaba'ir. Summa man ba'dahum, sannan waɗanda ke biyo bayan waɗannan. Kaga kenan gwargwadon zunubinka gwargwadon zufan da zaka yi, kamar da hadisi manzon Allah ya nuna. Wal muslimuna minhum qalilun. Idan ka dubi filin hisabi, Ibnu Hajar ce gaba ɗaya musulman ma ba su da yawa. Bin nisbati ila al-kufar, inda za a danganta da kafirai, kafirai sun fi yawa, kuma Alqur'ani ya tabbatar mana da wannan. Wa ma aksarun nasi bi mu'minin, mafi yawan mutane ba masu yin imani ba ne. To ya nuna cewar kafirai sun fi yawa, saboda haka masu shiga azabar a tsayuwar hisabi sun fi yawa. Sai ya ce wa man ta'ammala halatul madhkura, idan mutum ya lura da waɗannan hadisai da irin wannan hali wanda annabi ya bayyana mana, a rafa izamal hauli fiha, zai gane girman bala'in tsayuwar hisabi. Don mutumin da ya la'akari da waɗannan hadisai zai gane girman wahala wanda jama'a za su fuskanta a tsayuwar hisabi. Dalili kuwa ya ce, wa zalika annan nara tahuffu bi ardil mawqif, kar ka ɗauka rana ce kaɗai aka kawo. Kaga abin da manzon Allah ya faɗa, sai an ninka zafinta na wani lokaci mai yawa kafin nan a matso da ita. To banda ranan kuma an taho da jahannama gabas da yamma, kudu da arewa. Saboda ka duk inda ɗan adam ya ɗaga ido jahannama yake hanga. Wa burrizatil jahimu liman yara, duk mai gani yana ganin wutar jahannama. Bi ardil mawqifi, ta kewaye ƙasar da aka tsaya a kanta ɗin. To sannan kuma tunna shamsu min ar-ru'usi qadar mil, sai a kawo rana matsa a matso da ita gwargwadon mil guda tsakaninta da kawunan mutane. Sai Ibnu Hajar ya ce, fa kaifa takunu hararatu tilkal ardi, to ba kai ɗin da kake kan ƙasan ba, ƙasar kanta wani irin zafi take da shi. Ga zafin rana, ga zafin wutar jahannama, kuma duk an matso da su. Ya ce inna hadha mimma yabharu al-uqul, wallahi wannan yana rikitar da hankula, inji Ibn Hajar, Allah ya mishi rahama. Wa yadullu ala azimi qudra, wannan ke nuna kuduran Allah tana da girma. Wannan yana nuna kuduran Allah. Me yasa? Yaktadil iman bi umuril akhirah, wannan ke nuna maka cewar da ake son kai imani da al'amura na lahira, laysa lil aqli fiha mahalun, laysa lil aqli fiha majalun wala yu'taradu alaiha bi aqlin wala qiyasin. Waɗannan bayanai su suke nuna maka cewa gaba ɗaya al'amarin lahira ba wanda ɗan adam zai iya auna shi da hankalin duniya ba ne. Hankalin duniya ba zai iya ɗaukan bayani game da siffar lahira ba. Ya ce babu kafa inda tunanin ɗan adam zai iya aiki a gurin. Dalili kuwa ya ce saboda bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, idan aka ce maka ga rana ta matso kusa da mutane, ga kuma jahannama tana kewaye da ƙasar da ake tsaye a kanta, kuma duk da haka ɗan adam bai mutu ba, ashe kaga rayuwar ba ɗaya ba ce. Don haka hankalinka na yanzu ba zai iya suranta maka haƙiƙanin al'amarin ba, sai dai kawai mutum ya ta addu'a ya gyara halinsa. Allah ka samu iya. Wa inna ma yu'khadhu bil qabul, abin da ake so da kai, da an ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, na yarda. Kuma duk abin da aka ce akwai bala'i a gabanmu, sai ka kama addu'a, Allah kamar da sauƙi. Wannan shine kadai, don ba abin da zaka iya yi, ba za ka iya hana kanka mutuwa ba, ba kuma za ka iya hana kanka tashi a filin hisabi ba, babu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kullu amrin mustaqir, duk al'amarin Allah yana nan, babu abin da Allah ya canza. Mutuwarka tana nan, kwanciyan kabari yana nan, tashi bayan an mutu yana nan, tsayuwar hisabi tana nan. Allah bai fasa alkawarin shi. To haka ba Ibnu Usaymin yake faɗa, yana Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, wanda yana mujallal na 2 shafin 35, ya ce la tas'al, kar ka yadda kayi tambaya, kaifa tadnu shamsu yawmal qiyama wala tuharrikuhum, ya za a yi rana ta zo kusa da mutane ba ta ƙona su ba? To ka fara amfani da hankalinka kenan, ka fara amfani da ƙwaƙwalwa.
To halaka ta zo kenan. Haka za aidan kullu umuril akhirah, kullu umuril gaibi, duk abin da ya shafi gaibi, abin da ake so da musulmi ya yarda. As-su'alu anha bid'a, tambayar ma kanta bid'a ce, in ji al-Imam Malik. Duk abin da ya shafi al'amarin gaibi, kayi tambaya ma akai bid'a ce, saboda babu wanda zai baka amsa. Amma mahalicin ya riga ya faɗa mana abin zai faru, da ka yarda da baka yarda ba, babu shakka abin nan sai ya tabbata. Wa mawqiful insan, saboda haka abin da ake so da kai dan adam, idan aka gaya maka wani abin da zai auku nan gaba ko wanda ya shafi gaibi, min halqabul wa taslim, na karɓa kuma na yarda ya Allah, na gaskanta ba na shakka. Saboda haka shine jarabawan dan adam. Wali hadha yaqifu an-nasu yawm al-qiyamah, saboda haka inda a ce tunanin dan adam zai iya aiki game da abin da zai auku a lahira, ya za a ce mutane sun tsaya a fili guda, miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000 ana tsaye a fili guda, la ya akuluna wa la ya sharabuna, ba ci ba sha. Wa hadha amrun la yuhtamal fi dunya, ai a nan duniya ba zai yiwu ba. To amma kuma a lahira kaga ya yiwu, shekara 50,000 ana tsaye, babu ci babu sha, kuma babu zama ba tsuguno. Ya Allah ka sauke mana. To abubuwa guda biyu ne kadai za mu magana kai game da waɗannan dalilai, wato abin da ya shafi taro, abin da ya shafi taron da za a yi na mutane a ranar tashin kiyama. Domin al'amarin yana da bayani mai tsawon gaske, illa dai dalilan da ya kawo mana su ne kadai za mu duba a yi sharhi a kai. Abu na farko shine Alkur'ani ya nuna mana babu shakka ba aya ɗaya ba ce, kamar wannan aya da muka karanta wanda ya kafa hujja da ita, Suratul Mutaffifin, ba ita kaɗai bace take tabbatar da tsayuwar hisabi. Abu ne wanda yake ya tabbata a ayoyi masu ɗimbin yawa a cikin Alkur'ani. Daga cikin bayanai ma da Allah ya yi, kamar misali a Suratul Kahfi aya ta 47, Allah madaukake ya ce wa yawma nusayyirul jibala, wa yawma nusayyirul jibala, wato ranar da za mu matsa da duwatsu. Domin da aka ce nusayyur ana nufin nanquluha min makanin ila makanin. Da kana ganin wani dutse himi guda dubban shekaru, Allah sai ya ɗauke shi daga nan ya baje ƙasar. Shi yasa Allah ya ce wataral arda barizatan, zaka ga ƙasa zahira a bayyane, saboda ka babu inda ya ɓuya. Kamar a yanzu akwai inda ya ɓuya, wani tudu ne, wani gangara, amma a ranar kiyama ya ce zai mai da ƙasa barizatan a bayyana ko'ina. To sai Allah ya ce wa hasharnahu, sai mu tattaro su. Kaga nan ma kenan Allah ya tabbatar akwai wannan tsayuwar. Wa hasharnahum, za mu tattaro su, shine ya ce falam nugadir minhum ahadan, babu ɗaya, babu mutum ɗaya wanda za mu bashi, in ji Allah. Idan aka ce lam nugadir, yana nufin lam naturuk, lam naturuk minhum ahadan, babu ɗan adam guda ɗaya wanda Allah zai bashi bai kawo shi filin hisabi ba. Kaga wannan Qur'ani ne, babu ma hadisi manzon Allah misali. Sai Allah ya ce wa uridu ala rabbika saffa. Kaga ya gaya mana ma yadda za a yi tsayuwar, za a bijiro mu gaban Allah ne. Karka ɗauka kara zube za mu tashi, a'a, sahu ne. Yadda ka gana sahun sallah haka za a tsaya a sahu, za a bijiro gaban Allah a tsarin sahu. Allah Maɗaukaki ya ce laƙad ji'tumuna, to yanzu kun zo gare mu. Kaga yanzu ana magana ne da duk ‘yan adam. Yanzu kun zo gare mu kama khalaqnakum awwala marra, yanda muka halicce ku a karan farko. Me ake nufi? Yanda Allah ya yi nufin zuwanka duniya, ranar da aka haife ka ko bante baka da shi, baka da komai, to haka za ka tsaya a gaban Allah. Shi yasa Allah ya ce kama khalaqnakum awwala marra. Sai Allah ya ce bal za antum, a'a, ai dariyawa kuke, allan naj'ala lakum mau'ida, ai gani kuke ba mu sa akwai ranan haɗuwa da ku da ni ba, gani ma kuke ba za a haɗu da ni ba, to ranar ta zo. Wannan fa bayanin Allah ne ga mutane a filin hisabi.
To kaga wannan ayar gaba ɗaya ta tabbatar maka wannan taron babu makawa, Alƙur'ani ya faɗa kuma an same shi ta hadisin manzon Allah. To shi yasa wannan ayar take nuna cewar shi Allah subhanahu wata'ala a ranar tashin kiyama ba wai zuwa tsayawa ne irin na taro na yan buki ake yi gabansa ba, ba wannan ba ne. Tsayuwar da ake gaban Allah sahu ne. Don wannan aya abin da ta nuna kenan, wa uridu ala rabbika saffan, za a bijiro mutane ga Allah suna sahu sahu, kuma ba mutane kaɗai ba, duk wata halitta a wannan tsari za ta yi. Saboda haka in ka dubi mala'iku, ai Allah madaukake ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, su ma mala'iku haka nan za su yi. Kamar misali kuma a ƙarshen suratul Nabai, yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Kaga ya gwada cewar mala'iku a sahu suke, mutane ma a sahu suke. Waɗannan ayoyin Alkur'ani kenan. To sannan akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan hadisai kamar guda huɗu waɗanda suke fassara wannan aya, inda Allah madaukake yake cewa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kun dawo gare mu kuna ɗaɗɗaya kamar yadda muka halicce ku a karan farko. Wannan ya nuna cewar yanda ka zo duniya aka Allah zai tada kai a filin hisabi. Akwai hadisin al-Imam Bukhari wanda shine na farko, yana kitabur riqaq, babu kaifal hashri, yayi babi akan yanda taron mutane zai kasance a ranar tashin kiyama. Shine hadisi na 6527, hadisin Aisha. Hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, don ba riwayar da ta zo da bayani sosai kamar riwayar Aisha matar manzon Allah, ta yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya. Ranar manzon Allah yake cewa tuhsharuna hufatan uratan gurla, za a tattara ku kuna huntaye marasa takalma, uratan tsirara, gurlan marasa kaciya. Kaga kenan ya nuna abin da Allah ya faɗa wancan aya, kama khalaqnakum awwala marra. Saboda ai sai da ka zo duniya aka maka kaciya, to kaciyar ma za ka tashi da ita a kiyama. Sai Aisha ta ce, qultu, sai na ce, ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa'u, ga maza da mata, yanzuru ba'dhum ila ba'dhin, wannan yana kallon wannan. Gidan manzon Allah akwai kunya, hankalinta ya tashi, za a tashi tsirara, kuma ya za a yi kenan? Sai manzon Allah ya ce, al'amru ashaddu min an yahummuhum zalika. Manzon Allah ya ce al'amarin tsananinsa ya fi ƙarfin mutane su damu da tunanin kallon al'auran wani. Tsananin wahalar ta sa ba kama san kana tsirarin ba, ba kama tunanin shi. Al'amuru ashaddu, manzo Allah ya ce al'amarin tsananinsa min an yuhimmahum zalika, wannan baya cikin ma abin da ɗan adam ya damu da shi. Wannan riwayar al-Imam Bukhari kenan, amma a Sahihu Muslim yana babu fana'id duniya wa bayanin hashri. Shi ma Imam Muslim yayi babi akan bayanin yadda za a tara mutane yawmal qiyama, shine hadisin 2859. Sai annabi ya ce, ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'dhin. Ya ke Aisha, al'amarin tsananinsa ya fi ƙarfin mutane su riƙa ma kallon juna. Kaga kenan ba za ma ka kalli wani ba, ba ka ma tunani, hankalinka kurum yana tunanin yaya ƙarshen al'amarinka zai zama. Sannan akwai riwayar da ta zo tana kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba. Aisha ta ce, qultu ya Rasulullah, fama nastahi, ya Rasulullah, me za mu ji kunyarsa kenan in za mu tashi tsirara gaba ɗayan mu? Sai manzon Allah ya ce, ya Aisha, al'amru ahammu maimakon ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Al'amarin da yana da damuwa shine ahammu. Tsayuwar hisabi yana da damuwar da Take ɗauke hankalin mutum, ba zai ma yi tunanin kallon wani ba. Akwai riwaya ta zo ta Sunanun Nasa'i, Aisha ta ce, kultu, nace, ya Rasulallah, fa kaifa bil aurati, yaya al'auran mutane? Qala, sai annabi ya karanta mata aya, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kaga kenan yanzu an bata ma ayar Alqur'ani, kowane mutum a wannan ranan sha'aninsa ya ishe shi, in ji Allah. Sha'aninka ya ishe ka. Ai in kaga ana kallon al'auran wani, ba mamaki al'amarin ka ɗan samu sauƙi ne, amma wahala in ta yi wahala, ai ba ka duba da wani. Sannan akwai hadisin Usman bin Abdullahi al-Qurazi wanda yake ba da labarin ita Aisha. Waɗancan riwayoyi duk sun taho a Sahih Bukhari, Sahih Muslim, kamar yadda na karanta. Amma wannan riwaya tana Sunan Tirmizi da kuma Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Bayan rasuwar Annabi Muhammad, Usman bin Abdurrahman al-Qurazi ya ce na karanta ma Aisha, na karanta, Aisha ta karanta aya ta 94 ta Suratul An'am. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Haƙiƙa kun zo gare mu kuna ɗaiɗaiku. Wannan yana daga cikin musibar lahira, kuma tun daga duniya kana ganewa. Yanzu kana da aboki, kana da ɗan uwa, kana da waye wanda yake zuga ka ka kafurce ma Allah, ka zama fasiki. To idan ka tashi mutuwa ai baka tafiya da shi. Tun daga duniya zaka gane alamar lahira, kai kaɗai za a binne. To kuma haka in ka tashi a lahira kai kaɗai ne. Saboda haka Allah yake cewa mutane kun zo gare ni ɗaiɗaiku, ba a ƙungiya ba, ba haɗin kai da za a yi a wannan ranan, wanda sai ma Allah Maɗaukaki ya ce zai gaya wa mutane, zai gaya wa mutane, Allah zai gaya wa mutane idan akwai makicin da za ku yi to ku shirya. Saboda Allah ya riga ya yanke alaƙa tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Saboda ka ko gaisuwa ba ka yi da na gefenka, kallon sama ba ka yi. Shi ne sai Aisha ta karanta ayan ta ce wa sau'ata, ta ce wannan ita ce rana na tsiraici. Da ta karanta wannan ayar, shi wannan tabi'i yake ba da labari, da ta karanta aya ta ce to kaga ranar tsiraici kenan. Ar-rijalu wan nisa'u, maza da mata, yuksharuna jami'an, za a tara su a fili guda, yanzuru ba'dhum ila sawati ba'din, wannan ya ga al'auran wancan amma kuma ba ma hankali ba ma tunani. Shine manzon Allah take cewa ya gaya mata likulli imri'in minhum sha'nun yawma idhin sha'nun yughnihi. To sai aka samu ƙari, annabi sai ya ce la yanzuru rijalu ila nisa'i, maza ba su kallon mata, wala nisa'u ila rijali, kuma mata ba su kallon maza. Sai annabi ya ce shugila ba'dhum an ba'dhin, sashi ya shagalta ga sashi. To hadisi na biyu shine hadisin Anas, wanda shi ma ya ba da labarin Aisha ɗin. Anas da Aisha duk sahabbai ne. To amma akwai ilimin da wani sahabi bai da shi, dole sai ya tambayi wani. To Aisha ta fi kowa ilimi game da waɗannan ayoyi da muka karanta. Saboda haka Anas ya ce na tambayi Aisha kuma take bayani, kaga kenan yake ruwaito hadisin ta. Ita Aisha take gaya musu cewa ta yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaifa yuhsharun nasu, yaya za a tattaro mutane, yaya ne za a tara mutane? Faƙala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hufatan uratan, za a tada mutane marasa takalma tsirara. Sai ta ce wa sau'atahu, wannan ita ce ranan tsiraici. Ƙala sai manzo Allah ya ce qad nazalat alayya ayatun, akwai wata aya da ta sauko gare ni, la yadurruki kana alayki thiyabun am la, karki damu ko da baki da tufafi, inji manzon Allah. Wato Aisha damuwanta kawai shine tsayuwan hisabin nan, a ce dan adam ya ga tsiraicinta. Allah ka samu kunya irin nasu. Wannan ya dame ta, sai annabi ya ce a to ai Allah ya saukar min da aya, karki damu.
Ko da biki tashi da kaya ba, ba komi, sai annabi ya karanta ayan nan, likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Magana ta kare. Saboda haka ko da kin tashi tsirara, karki damu, ba mai kallon ki. To kuma akwai hadisin Sauda, matar manzon Allah, ita ma ta ruwaito makamancin hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Sannan akwai riwaya ta Imam Bukhari wanda yana babu kaifal hashru, hadisin Abdullah bin Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qama fina nabiyyu, akwai ranar da Annabi ya miƙe yayi huɗu ba gare mu. Wannan hadisin Abdullah bin Abbas kenan. Yaktub fa qala, sai Annabi ya ce innakum mahshuruna, ku ɗin nan fa waɗanda za a tattaro ne, hufatan uratan gurla, za a tara ku babu mai takalmi, tsirara, kuma babu mai kaciya. Kaga wannan riwayar Abdullah bin Abbas kuma tana Sahih Bukhari, tana Kitabur Riqaq. To da annabi ya faɗi wannan sai karanta aya ta 104 ta Suratul Anbiya, kamar yanda Aisha ta ruwaito aka samu dalilin saukar likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Haka shi ma Abdullah bin Abbas ya ruwaito wannan hadisin. Da annabi ya gaya masa habbai sai ya karanta wannan aya, yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutubi kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu. Yanda muka faro farkon halitta haka muke sake shi, inji Allah. Yanda muka ɗauko farkon halitta kamar haka muke sakewa. Saboda ka in farkonka tsirara ne babu kaciya, to idan aka tashi a lahira haka za ka ɗau. Sai Allah ya ce wa'adan alaina, wannan taron alkawari ne muka yi. Allah ya ce inna kunna fa'ilina, lalle sai mun cika wannan alkawari. Kaga kenan Allah ba zai saba ba, Allah bai saba alkawari. Na uku, hadisin yana Sahihu Muslim, babu fana'id duniya wa bayanil hashri. Wannan riwayar Abdullah bin Abbas har yanzu, wancan riwaya ta Imam Bukhari. Aka samu riwaya ta Abdullah bin Abbas da yake bayanin hudubar manzon Allah lokacin da annabi ya yi huduba na Sahih Bukhari. Annabi ya ce masa habbai innakum mahshuruna hufatan uratan gurla. A Sahihu Muslim manzon Allah ya ce innakum mulaqullahi, ku ɗin nan masu haɗuwa ne da Allah, mushatan masu tattakawa akan kafafunku. Kaga kenan ba maganar babur, ba mota, ba jirgin sama, a kafar ka za ka taka har zuwa wurin tsayuwa. Hufatan, kuma tafiyar da za ku yi babu mai takalma, oratan, kuna tsirara. To kaga kenan ya dai tabbata wanda ya zo ta hadisai da aka samu daga sahabbai. To wannan sai ya kama ita wannan aya ta Suratul Anbiya, aya ta 104, sai zama tana kama da Suratul Maryam aya ta 50 da na 93 zuwa 95. Allah yake cewa in kullu man fis samawati wal ardi, babu wani wanda ke cikin sammai da ƙasa, illa atir rahmani abda, face zai zo ma Allah a filin hisabin nan yana matsayin bawa. Duk wanda ya tashi a filin nan zai tashi ne a matsayin bawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce laqad ahsahum, ya kididdige yawan mutanen, wa addahum adda, kuma ya ƙirga su ɗaya bayan ɗaya, wa kulluhum, duk ‘yan adam, atihi yawmal qiyamati farda, kowane ɗan adam sai ya zo ma Allah a ranar tashin kiyama yana matsayin shi kaɗai. To kaga wannan ya tabbatar da abin da ya zo cikin wancan aya. Haka nan Suratul A'raf aya ta 29, Allah ya ce qul amara rabbi bil qisti wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'uhu mukhlisina lahu ad-din kama bada'akum ta'udun. Allah ya ce yanda ya faro halittanku haka za ku dawo gare shi. To sai hadisi na huɗu shine hadisin Abdullah bin Unais al-Juhani, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuhsharun nasu yawmal qiyamati, za a tattaro mutane wannan taro da za a yi. Akwai riwaya ta biyu da ya kawo yuhsharul ibadu, yuhsharul ibadu, za a tattara bayin Allah. Sai ya ce uratan gurlan buhman, kaga nan ma ya taho da waɗancan kalmomi.
Za a tattaro mutane suna tsirara, sannan marasa kaciya, laisa ma'ahum shay'un, shine buhman, ba su da komi, babu mutumin da zai tashi da allura, duk dukiyarka ka bata a duniya. Summa yunadihim bi sautin, lokacin da Allah zai yi magana da mutanen, to zai yi magana da murya, in ji manzon Allah. Saboda ka Allah yana da murya, wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Allah zai yi magana da murya, ita wannan muryan yasma'uhu man qaruba, wanda yake kusa zai ji muryar, haka wanda yake nesa. Saboda ka muryar da Allah zai kira ba a buƙatar loudspeaker, ba a buƙata, mahalicin kowa da komai. Me Allah zai ce? Anal maliku, ni ne mai mulki. Ana dayyanu, ni ne mai yin hisabi ni kadai. Nan sai wato fa lokacin ba da za a yi hisabin kenan, bayan wancan tsayuwar ta kare, sannan za a yi hisabi na shekara 10,000, domin idan aka samu shekara 40,000, shekara 40 ana tsaye, shekaru 10 su ne na hisabi. Sai Allah ya ce la yanbaghi li ahadin min ahlin nari, baya taɓa cancanta ga wani daga cikin ‘yan wuta an yadkhula nara, ya tafi wuta, walahu inda ahadin min ahli jannati haqqun, alhali yana da wani haƙƙi wajen masu tafiya aljanna, hatta a kusahu min sai na karɓa mishi haƙƙinsa. Duk da cewar kafiri wuta zai je, amma idan akwai wani musulmi wanda ya cuce shi, don musulmi aljanna za shi. Saboda haka Allah ya ce wancan kafirin ba zai tafi wuta ba sai na karɓa masa haƙƙinsa. Wala yanbaghi li ahadin min ahli aljanna, haka nan kuma bai dacewa ga wani wanda zai tafi aljanna an yadkhula aljanna, ya samu damar shiga aljanna din, wa li ahadin min ahli nari, alhali akwai wani daga cikin yan wuta inda hu haqqun, wanda akwai haƙƙinsa a gurin shi. Allah ya ce hatta a kusahu minhu, sai na karɓa mishi. Sai Allah ya ce hatta latuma, har mari ɗaya, mari guda in ka taɓa yi, to sai Allah ya karɓi wannan haƙƙi kafin ka je makomarka. To lokacin da annabi ya faɗi wannan, kunna sai muka ce kaifa, to ya za a yi kenan a biya waɗannan haƙƙoƙi? Wa inna innama na'ti Allah quratan gurlan buhma, mun tafi ga Allah ba mu da komi. Qala, sai manzo Allah ya ce bil hasanati was sayyi'ati, ai ranan ana biyan hakki ne da lada da kuma zunubi. Saboda ka in ka cuci wani, da ladan ka za a biya shi. Ka san ku ba abin da yafi kima a ranar tashin kiyama kamar ladan ɗan adam. To wannan ya dace da aya ta 17 ta suratu Gafir, yawmahum barizun. Allah ya ce ranar da suke bayyana, la yakhfa ala Allah minhum shay'un, babu abin da ya ɓuya game da su a wurin Allah. Sai Allah ya ce limanil mulkul yawm, shin mulki a yau na waye? Allah ya ba mu kansa ansa, lillahi alwahidil qahhar. Sai Allah ya ce al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, a yau za a saka ma kowane rai da abin da ya aikata, la zulmal yawma, a yau babu cuta. Shine daɗin hisabi, shine daɗin ranar tashin kiya. Duk inda mugu ya cuce ka, ka ƙyale shi, akwai ranar haɗuwa. Babu zalunci, inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. To abu na biyu shine dama gurin hisabi din, wanda lokaci ba zai ɗauke mu ba, haka za mu dakata. Allah ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa, Allah kuma ya magana gafaran kuskure da ya auku. Wani yake tambaya mai komun nasu da rabbil alamin, sauran halittu fa su ma za a kawo su, su ma halittu gaba ɗaya babu wanda zai tsira, Allah zai tattaro halittu gaba ɗaya filin hisabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك.